Jama'a, assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, ga takaitattun labaran duniya. Bari mu da Amurka, inda birnin Houston zai samu sauƙin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda ba taɓa yin irinsa ba a tarihi, wanda ya mamaye garin daga gabashin jihar Texas zuwa birnin Louisiana. Sai kuma Bangladesh, inda hukumar kula da tafiye-tafiye ta ƙasa ta bayyana cewa akalla mutane 1,800 ne 'yan kabilar Rohingya suka arce zuwa Bangladesh a satin da ya gabata. Bari mu sake koma Amurka, inda babban mai shari'a na rundunar sojan Amurka a birnin Washington ya nuna cewa mutane 19 waɗanda suka hada da jami'an tsaron ƙasar Turkiyya na da hannu cikin hayaniyar da ta ɓarke a lokacin ziyarar shugaba Recep Tayyip Erdogan Amurka a cikin watan Mayu. An kwashe mutane da dama daga birnin Mumbai na ƙasar India, inda mutane akalla uku suka rasa rayukansu bayan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda ya karewa mutane bayan guda 1000 da ambaliyar ruwa ta hallaka a makon da suka gabata. Daga ƙarshe sai Saudiya, inda aka fara gudanar da aikin hajji na kwanaki 5, inda dubban jama'a za su fara zagaye Ka'aba da ke Makka suna yin addu'o'i. Labaran duniya kenan, a huta lafiya.